Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan gida muna muku barka da lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan an yini lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan Allah ka kare mu, alfarmar sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من العلم. اللهم أفتنا فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك بالحق رب العرش العظيم. Yan uwa, ma zo mun zo muku da wani sabon sirri insha Allah. Wannan kuma sirri ne na mallaka wanda insha Allah ko uban gida ko wata budurwa ko wani dukkan wanda kake so ka mallaka, ko kina so ki mallaki wani, ko mijinki ko kuma dai wani sarwayinki, to wannan dai na mallaka ne dai gaba ɗaya insha Allah. Wanda kuma wannan mallaka ce gaskiya wanda ba mu taɓa kawo irin ta cikin wannan gida mai albarka ba. Wannan mallaka in dai aka daure aka yi ta, to gaskiya in Allah ya so ya yarda, wato mallaka ce mai ƙarfin gaske wanda ba mu taɓa kawo irin ta ba. Dan gaskiya in aka daure aka yi wannan, to in Allah ya so ya yarda za a samu wato mustajaba in Allah ya so ya yarda. Ko da ka yi wani sirri wato baka dace ba, to wallahi ka yi wannan sirri insha Allah. Wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske in Allah ya so ya yarda. Wanda kuma in Allah ya so ya yarda wannan sirri gaskiya 'yan uwa ku jarraba shi ku gani. Sirri ne wanda muka jarraba shi sosai yadda ba kwa tunani, mun yi shi sosai wannan sirri ba kokwanto a cikinsa. Duk in ka yi wani sirri ma dai baka sami galaba a cikinsa ba, to ka daure ka yi wannan sirri in Allah ya so ya yarda insha Allah. Wannan sirri ne mai ƙarfi in Allah ya so ya yarda. Saboda kwana biyu kun ji mu